Godiya ga shugabanni na jam'iyya daga matakin ƙasa, jiha, ƙananan hukumomi da kuma ward gaba ɗaya, da cewa wannan kara da aka mini, Allah ya fishe mu kunyar juna. Allah ya ba mu ikon kiyaye amanar juna. Allah ya ba mu ikon taimakon juna. Allah Ta'ala kada ya bar mu da wayon masu. Gwamnati da aka yi a jihar Gombe daga 1999 zuwa yanzu, People's Democratic Party ta yi shugabanci na shekara 16, daga shekara ta 2003 zuwa 2019. Mafiya yawan ayyuka da aka samar a jiha, wato na ci gaban al'umma, wannan jam'iyya cikin taimakon Allah ita ta yi. Ta samar da jami'ar jiha a lokacin da aka samar da jami'ar tarayya, a lokacin da aka samar da School of Nursing, a zamanin da aka samar da University na Kumo, a zamanin da aka samar da Polytechnic a Bajoga, a zamanin da aka samar da College of Education na Billiri, in addition to makarantu da dama. A ƙarƙashin wannan shugabanci aka samar da international airport, aka samar da international conference center, international hotel, aka samar da air stadium da al'amura da yawa. A wannan shugabanci a lokacin an samar da hanya a jihar nan na kilomita sama da 3,000. Aka samu kuma bunƙasa asibitoci kamar wanda ke Balanga da Talase da kuma Kashere da makamantansu. Kuma aka samu human empowerment, mutane suka samu kuɗi a cikin aljihu, suka samu walwala, suka samu arziki, kuma suka samu rufin asiri. Burinmu a wannan hali ba abu ne da ya shafi Isa ba, abu ne na jihar Gombe. Wannan project ba ni ya shafa ko jam'iyya kadai ba, ya shafi dukkan al'ummar jihar Gombe. Fatanmu shine a samar da shugabancin da babu bambanci tsakanin mutumin Balanga ko Billiri ko Kaltungo ko Shongom da mutumin da ke ko Nafada ko Bajoga ko Gwabi ko Dukku ko Akko ko dai. Manufarmu dukkanin su zama mutane ne guda ɗaya, babu bambanci na gari ko kabila ko addini ko abin da ya kamata. Burinmu shine al'ummar mu gudu tare, mu tsira tare. Wannan da ikon Allah za mu ci gaba. Jarrabawa da muke ciki na talauci, kamar da National Multidimensional Poverty Index suka ce, level of poverty a jihar Gombe yanzu ya kai 74.5, bi ma'ana percent kenan. Bi ma'ana a dukkan mutum 100, mutum 74 zuwa 75 suna rayuwa a cikin talauci. Burin mu mutane su samu arziki da rufin asiri. Muna roƙon Allah ya taimake mu akan waɗannan manufofi. Allah ya taimaki jam'iyya, ya taimaki jiha, ya taimaki ƙasa. Allah ya sa mu wanye lafiya. Wassalamu alaikum.
I therefore declare Professor Isa Ali Pantami the duly elected and returned gubernatorial candidate of the PDP in Gombe State.
Tsohon ministan sadarwa na Najeriya Isa Ali Pantami ya koma jam'iyyar PDP tare da samun tikitin takarar gwamnan jihar Gombe bayan zaɓen fitar da gwani da aka gudanar a ranar Talata. Shugaban kwamitin gudanar da zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar PDP, Gregory Yalong, shine ya bayyana Pantami a matsayin wanda ya lashe zaɓen, yana mai cewa tsohon ministan shine kaɗai ɗan takarar da ya tsaya takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar ta PDP. Jaridar Daily Trust ta rawaito sauya shekar Pantami zuwa PDP na zuwa ne bayan rahotanni sun nuna cewa ya janye daga shirin shiga zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar APC sakamakon abin da ya bayyana a matsayin rashin adalci da kuma rashin samun daidaito a tsarin zaɓen jam'iyyar. Da yake jawabi jim kaɗan bayan ayyana shi a matsayin wanda ya yi nasara, Profesa Pantami ya ce ya shiga takarar ne domin yi wa al'ummar jihar Gombe hidima da kuma samar da shugabanci na gari. Sauya shekar Pantami zuwa PDP da samun tikitin gwamna na daga cikin manyan sauye-sauyen siyasa da ake gani gabanin babban zaɓen shekarar 2027 a Najeriya. Pantamin ya ma yi alkawarin cewa idan aka zaɓe shi a 2027 a matsayin gwamnan jihar Gombe a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, zai yi mulki cikin adalci da kuma gaskiya.
Yanzu haka dai Profesa Pantami zai fafata da Jamilu Gwamna, ɗan takarar gwamnan jihar na jam'iyyar APC a jihar ta Gombe. Tun da farko, Profesa Pantami ya nuna rashin jin daɗin sa kan yadda aka zakulo Jamilu Gwamna a matsayin ɗan takarar maslaha na jam'iyyar APC a jihar ta Gombe. Ya buƙaci a gudanar da zaɓen fitar da gwani, amma daga baya ya janye daga takarar kafin gudanar da zaɓen, inda ya zargi rashin gaskiya da bayyana komai ƙarara a tsarin. Bayan kammala zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar APC, waɗansu 'yan takarar gwamna guda huɗu na jam'iyyar PDP sun yi gargaɗin cewa ana ƙoƙarin shigar da Pantami cikin takarar gwamnan PDP ta bayan fage. A cikin wata sanarwar bayan taron gaggawa da suka gudanar a ranar Lahadi a Gombe, 'yan takarar da suka hada da Alhaji Abdulkadir Hamma Sale da Honorable Khamisu Ahmad Mai Lantarki da Honorable Usman Aliyu Gari da Mrs. Monica Kalto sun bayyana cewa doka bata yarda mutum ya sauya jam'iyya sannan ya sake shiga irin wannan tsarin zaɓe bayan an kaɗa ƙuri'a kuma an ƙirga sakamakon zaɓen da ya shiga a wata jam'iyya ba. Sun ce suna maraba da dukkanin wani mutum mai kyakkyawan manufa zuwa jam'iyyar PDP, amma suna adawa da dukkanin wani yunkuri na baiwa wanda ya riga da ya shiga zaɓen fidda gwani a wata jam'iyya damar shiga irin wannan takara a jam'iyyar PDP. Sai dai a ranar Talatan nan, masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP sun sanar da cewa sun zaɓi Pantami a matsayin wanda zai ɗaga tutar jam'iyyar a zaɓen gwamnan jihar ta Gombe. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.